Assalamu alaikum, barka da wannan lokaci, barka da warhaka, kuna sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Alhamdulillah, wato nan Qibla FM ana kawo muku gaskiyar nan ne, a ajiye muku gaskiyan kuma karara, ku ji, kunnuwanku ya ji, ku shaida, domin ku san an yi an faɗi. Domin ku san an yi an faɗi. Masussukiya, ƙungiyar su Malam Masussuka da wato yanda suke kallo mutanen Tijaniya. Za ku ji magana karara, position su game da yan Tijaniya. Su a wurin yan su Masussuka, Tijaniya wai suna da littafin hadisansu, wai suna littafin nan Jawahirul Ma'ani. Su kuma suka ce wai karya zalla ke cikin littafin nan, wai da wannan kararai nan aka kafa ɗarika Tijaniya. A matsayinsu kenan, su Malam Masussuka. Suna kan bakansu, ba su canja ba. Suka kai inda za ku ji sun ce, za ku ji muryan babba halifan shi, wai Tijaniya ba musulunci ba ne abin da ake ciki. Ba musulunci ba ne. To wannan magana za mu ji da kunninmu, shi ana auna abin nan ɗaya bayan ɗaya. Za ku ji inda shi babban halifan shi zai shiga cikin Jawahirul Ma'ani ya fito da dalilai, ya ce wannan littafin da suka ce wai ƙararrai ke ciki, sun shiga cikin suka ciro ni magana suka jejjefa masufaye Tijanawa. Ga abin da suka faɗi, mu ji da kunnuwanmu da mu kuma ji da kyau inda su Masussuka da camp shi suka ce Tijaniya ba musulunci ba ne. Wa abin da ake ciki ba musulunci ba ne. A ruwan muna yanzu na on Qibla FM, mu ji duniya, mu ji abin da wannan mutanen ga suke fada game da wannan Tijaniya. Roll it on Qibla FM.
Ba'adu mallake sheka ya ce wani wanda ya taɓa haɗuwa da shehi ya ba shi labari a wata rana raja a yau.
A saya nan kafin mu ci gaba, yana karantawa inda wato babban almajirin Sheikh Ahmed Tijani zai karanta inda ya ce ya yi wasu manya-manyan karya, da wannan karyan nan aka proceed, aka karɓi wannan kararai, aka saka ake yi wannan addinin da ya ce ba musulunci ba ne Tijaniya. Wai ba musulunci ba ne. A so ba buga muna wannan clipin da yanzu na tun farko.
Ba'adu mallake sheka ya ce wani wanda ya taɓa haɗuwa da shehi ya ba shi labari a wata rana raja a yawman minal masjidi, wata ran yana dawowa daga masallaci yawmal juma'a, daga ranar juma'a, ila baitihi, zuwa gidansa. Falamma balaga babahu, baba baitihi, lokacin da ya je ƙofar gidansa, jalasa, sai ya zauna, sai shehu ya zauna. Wa hauluhu jama'atun, a zagayensa akwai jama'a. Fa qala, ya ce alhamdulillahi allazi balagani fi hadha alwaqt martabata Sheikh Abdul Qadir. Shehu na zauna sai ce kai na yi wa Allah godiya da ya kai ni martaban Shehu Abdul Qadir. Wa zadani alama a tsahu 40 makaman, har ma yi min ƙarin mukami 40 akan darajar da ya ba Shehu Abdul Qadir. Wa qala radiyallahu anhu, shehi ya dala tabbata gare shi ya ce a adani Allahu fi sab'il masani, Allah ya bani sirri a sab'ul masani ma lam yu'tihi lil anbiya'i, abin da ma bai ba annabawa ba. Wanda ke Jawahirul Ma'ani yanzu a hannunsa ya buɗe fasali na 36, ya duba ɓangaren mau shafi 413. An ba shi saba'ul masani, sirrin da ba a ba sauran annaba ba. Yace wa qala radiyallahu, shehu ya ce a ɗaniya shafa'a, an ba ni ceto fi ahli asari, a mutanen zamani na, min hin wuladati ila hin mamati, daga haihuwa ta har zuwa mutuwa ta an ba ni ceto. Wa an talmizihi akbar, daga ɗalibinsa mafi girma, wa kadimuhu al-ashhar al-arifu al-azhar Abul Hasan Sayyidi Alhaji Aliyu Harazimi Barada Jami'u Jawahir Ma'ani, daga babban ɗalibinsa wanda ya rubuta wannan Jawahir Ma'ani, Ali Harazimi, yake cewa inna Allah ɗali sheki, ya ce bari ku ji, Allah ya ba shehu shafa'atan ceto fi ahli asarhi, ga mutanen zamaninsa duka, daga sanda aka haife shi zuwa lokacin mutuwarsa. Wa ziyadata 20 sana ba da wafati, bayan mutuwarsa ma har an yi ƙara shekara 20 su ma suna cikin ceto bayan ma ya mutu din. Wannan yana nan a cikin shafi 313 a ɓangaren Rimahu. To, Kala, sai shehu ya ce, lam aqul lakum zalika, ban gaya muku wancan zance ba, hatta sami'tuhu min rasulillah, sai na ji shi daga manzon Allah ta haƙiƙan garanti. Kala ya ce kai wala yasluka shay'un, ba abin da zai zo ya same ka ka sadu da shi illa ala yadi, sai ta hannuna ma. Duka a cikin wannan shafi wannan magana. Yace wa qad tafaddala li rasulullahi, kai manzon Allah ya fifita ni hatta ba mina li, har ya bani garanti na dukula man zakartahum ilaihi, duk wanda na ambace shi ma annabi ya bani garanti zai shiga aljanna bila hisabin, ba bincike. Wahum ahbabuna, su ne waɗanda suke masoyana, wa man ahsana ilaina, da wanda ya taɓa kyautata mana, wa man akaza anna zikiran, da wanda ya karɓi zikirin mu, fa innahu yastaqirru fi illiyina ma'ana, zai tabbata cikin illiyina tare da mu. Wa qad ramina lana haza, ya ce manzon Allah ya amince mana wannan bi wa'adin sadiqin, alkawari tabbatacce wanda ba za a saba ba. Yace illa inni, sai dai ni istasnaitu, na yi togaciya, ma'ana na ware wasu, su ne irin wanda man adani, wanda baya kaunata ba adal mahabba, bayan ya nuna yana sona. Waɗanda ba aidan, sai shehu ya nemi wani abin daga manzon Allah cewa to ina neman alfarma an ya mutu kulluhum alal islam, ai musu alfarma duk su mutu akan musulunci duka. Fa in kuntum mutamassikina bi mahabbatina, matakar kuna riƙe da soyayyar mu. Wato wannan karatu fa abin da yake nuna su ba maganar Qur'ani, soyayyar Qur'ani ko soyayyar ma manzon Allah ba, manzon Allah ana gitto shi ne kawai. A'a, wanda suke riƙe da soyayyar shehu, fa abshiru bima Bihi, ya ce kai ku yi albishir da abin da na baku labari.
Kibla FM.
Sun maƙalar radiyallahu, sannan shehu ya ce wa man akaza annal wurda, duk wanda ya karɓo wurdi daga gare ni, al-ma'lum allazi huwa lazim li tariqati, duk wanda ya karɓi zikiri, wato zikiri daga gare ni wanda yake na lazimi na wannan tariqa, to ya shiga cikin wannan ceton. Sai ce kai au man azantuhu, ko wanda izini ne masa ba hannu na ya karɓa ba, ya da kulli jannata, zai shiga aljanna, huwa shi wa waladuhu da ƴaƴansa, wa azwajuhu da matansa, wa zuriyatuhu da ƴaƴansa, duka za su shiga aljanna. Sun maƙala radiyallahu, sai shehi ya ce wa rasulillahi, manzan Allah, nan suna fira ne gashi ga manzan Allah, ya ce wai hazal fadalu, wannan fadala, hal huwa kasim biman akaza an zikira, shin wanda ya karɓi zikiri daga gare ni ne manzan Allah shi kadai za a bashi wannan falala ne mushafaha baki da baki, aw li kulli man akaza hu biwasida, ko ga duk wanda ya karɓe shi ma ta wane ya ji ga wane, wane ya ji ga wane? Faqala li, sai ya ce wai annabi ya ce mai kullu man azinta lahu, duk wanda kai masa izini wa bali gairi ya bayar ga waninsa, baka annahu akazahu anka mushafaha, kamar ya karɓa daga gare ka ne mushafaha baki da baki, wa ana baminu lahu, kuma na amince masa yana da garanti. Wa hazal faradu, ya ce wannan falala shamilun, gama gari ce, liman tala hazal wurda, ga wanda ya karanta wannan wuridi. Ku duba, ba fa wanda ya karanta alqur'ani ba, wanda ya karanta wannan wuridin an ba shi aljanna, sawa'un duk ɗaya ne, ra'ani ya ganni aw lam yarani, ko ma bai ganni ba, in dai ka karɓi wannan wuridin annabi ya ba da garantin kawai in kana yi da 'ya'yanka da matanka da danginka duk sai kun shiga aljanna. Shin wannan wuridi ya kai darajar ayar Qur'ani ne shi? Shin wannan wuridi ya kai darajar karatun Alqur'ani ne shi? Har da za a ce kuma sannan haɗuwa da annabin ma ya ba da addini ya rushe Alqur'ani duka. Babu wani mutum da annabi ya taɓa badawa duniya ya bashi addini ko a mafarki ko a ido. Addini ya cika tun daga ran da Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'imati wa raditu lakum al-islam dina. Daga rannan duk wanda yake ya haɗu da annabi ko ido da ido ko a mafarki ya bashi addini, wannan addinin karya ba musulunci ba ne.
Wannan addini karya ne, ba musulunci ba ne. Wai Tijaniya ba musulunci ba ne, kun ji da kunninku. Wai abin da suka kirkiro suka hahada suka kafa tijaniyancin kenan, in ji su malam masu suka da kyamfun shi. Kun ji da kunninku. Wai ba musulunci suke yi ba, wai ba musulunci ba ne. Nan mun buga muku ne don ku ji, ku zama alkalai. Sannan muna kawo muku abu ne clear, ba wani haka haka. Ana gaya muku gaskiya, gashi nan baku gashi ku ji mana gaskiya ke ga. Su masu suka ce wai addini abin da ake cikin tijaniyan nan wai ba gaskiya ba ne, ba musulunci ba ne. Sai kamar yadda ya ce shiyanci abin da ake ciki ba musulunci ba ne, nan ga kuma sun ce tijaniya abin da ake ciki ba musulunci ba, ba addinin musulunci ba ne. Kuna jin gaskiya, wai tijaniya abin da suke ba addinin musulunci ba ne.
To ya ka yi suka zo kuma suka ce wai su su zo suna da fahimtar jo su Muhammadawa, amma nan kallon da suke yi nan wai wangan ba addinin Musulunci suke yi ba. Akwai ɓangaren da ya ce wai ba su kaunan manzo Allah, suna ta dokan manzo Allah ne, amma kaunansu yana ka Shehu. Kun ji wurin wannan ɓangare, kun ji wurin nan da kunninku. Wanda suka zo suka ce suna neman goyon baya na Tijanawa su je su me, su je su yake Ahali Sunna, su yake hadisan wato Rasulullah, Sahih Buhari da Muslim. Suka ce wai suna neman taimakon sufaye, amma su suka ce wai addinin da sufaye suke na ba Musulunci ba ne. Ah, wannan ya ce kai ba musulmi ba ne, ba Musulunci kake yi ba, ya manan shi wa ba Musulunci kake yi ba. Amma kai dai ya ƙyale wannan maganar na for the meantime, da yake ana neman ka goya baya, ya so me a je a yake Sahih Buhari da Muslim, in an zo kuma a buɗe maka irere wannan maganan ga. La ilaha illallah. Ba gaskiya cikin shani nau, ba gaskiya, ba gaskiya ko kadan. Wato munafurci ne da gangan, games, games ne. Kisa nan kan Cable FM muke kamo kabin nan karara, ku ji da kunnuwanku. Kun ji, ina ba don mun zo mun buga muku ba, shi wani je ce wani na zo na faɗi, ni na ce karama. Kun ji da kunnuwanku abin da suka faɗi game da mutanen Tijaniya. Kun ji da kunnuwanku ko? Munafurci. Wa abin da suke tijaniyanci wa ba addinin Musulunci ba ne, su suka faɗi. Wa ba addinin Musulunci ba ne, wa karya ne. Jawahirin Ma'anin nan, wai wannan littafin hadisan sufaye kenan, wai ba karya ne. Amma yanzu zaka ga wani na nan wai shi Qur'ani zalla yake yi, amma shi ya manda hoton Sheikh Ibrahim Niasse kan wayan shi, wai domin ya jawo mutumin Tijaniya ya ce kamar suna nan tafiya tare ke nau. Amma shi Sheikh Ibrahim Niasse da Sheikh Ahmad Tijani, wa abin da suke yi na ba Musulunci ba ne. Amma saboda ya yi wasa da hankalinka, she doki hoton Shehu she manda kan wayan shi, domin ka gani she ka ce kama a yanzu dai ana tafiya tare ne. Amma ga abin da suka faɗi maka game da Shehu, wai zai ga Ahmad Tijani ƙarya ya yi da ya ce kaza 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 ka kafa wannan abin, wai ba gaskiya ba ne maganganu shi. Kuma addinin da ya zo kafan nan, Tijaniyancin nan, wai ba addinin Musulunci ba ne, wai ba addinin Musulunci ba ne. To kuma suka faɗi cikin maganan nan, kun ji abin da su masu suka faɗi, wai Tijanawa ba manzo Allah ke gaban su ba, wai Shehu ke gaban su. Kun ji wannan ɓangaren ku? Mun yanko wannan ɓangaren da mu aje muku ku ji shi gurin shi kadi. Wai ba manzo Allah ne wanda suke son su ga, Shehu ke gaban su. Kun gani? A kun ga maganan? Shi yasa da suke sun fahimce su, a fahimtansu su, wato ɓangaren su camp in Masussuka, a fahimtansu su suna ga kamar Tijanawa ba manzo Allah ne gabansu ba, Shehu ke gabansu. Shi yasa suna ga kamar in suka raga ma Jawahirul Ma'ani da ba su kuma taba shehannan nan ba, to in suka je suna caccaka Rasulullah cikin hadisai da maganganun da aka ce shine, suna gan kamar yan sufaye da Tijaniya ba su damuwa. Shi yasa wannan fahimtar da suka yi musu kenan. Shi yasa cikin maganan da ya yi da muka buganga, za ku ji ɓangaren da suke cewa kaman ba manzo Allah ne gaban su ba, wai Shehu ne. Ga su yanda suka fahimce su kenan. Kuna ji yanda suka fahimce su, fahimtar da suke yi ma mutanen Tijaniya kenan. Abin yana da ban mamaki, fahimtar da suka yi ma mutanen Tijaniya ke kuga magana ya fito bakin su, wai su mutanen Tijaniya wai ba manzon Allah ne gaban su ba, wai Shehu ne. Ku ji suka faɗi, na yanko wurin nan kawai ku ji wannan magani nan. Shi yasa da yake su musu wannan fahimtar nan, shi suka yi shawara, suka gan kamar to yanzu Bari su bar Jawahirul Ma'ani da maganganun da suke kan Shehu Tijani da Sheikh Ibrahim Inyass. Ya so su samo in suka yi wannan nan su suna kamar yan Tijaniya sun supportin su. Shi su bi Rasulullah cikin littattafan Sahih Buhari da Muslim, kamar da suka ce su yayyaga sa shara, sai su samu taimakon su a jaya kaca-kaca da maganganun Rasulullah da umarnin Rasulullah ingantattu da ke cikin littattafan hadisai, domin suna gan kamar wannan na bai damu su. Amma suka zo suna caccaka na Shehu, suna gan kamar ya dame su. Shi yasa ya ce wai su ba annabi ne gaban su ba, wai shehu ne. Kun ga fahimtar da suke musu. A kun ji yadda magana ke fitowa bakin su da kansu, kasu zo su ci an tuttura musu cikin bakin su ne. Kun ji maganan ko? Yasa alhamdulillah, Kibla FM muna fito da abin nan ne karara, ka ji ga abin da ake yi. Ka gani? Kun gani ko? Allah sa dace. In za ka yi abu duka, siyasan ku ya yi yawa ne cikin shani. Ku kuna ma mutane wannan fahimta yadda kuke kallon su ke ga abin da kuke faɗi wa kenan, kamar su ba manzan Allah ne gabansu ba, wai shehu ne ke gabansu. Shi yasa ku je ku yi ma shehu sassauci kwana biyu, she ku jawo su su zo su saya su mara muku, ku je ku bi abin da ake girmamawa maganganun Rasulullah, a yi kaca-kaca da su cikin Sahih Buhari da Muslim da su Tirmizi da sauran littattafai hadisan da yake an samo su ingantattu. Wai domin me? Domin kun kiyaye ba ku taba shehu ba, kun samu su sun supportin ku. Amma da bakin ku kuka faɗi, kuka ci abin da yasa kuka yi wannan lissafi, domin su ba annabi ne gaban su ba, kuka ce shehu ne, shehu ne shine damuwansu. Ya salam, ya salam, kuna ji ko? Kuna ji? In yanzu ka kama wannan shiri ka sake ji kuma tun farko, ka ji maganganun nan na fitowa bakin, yana fitowa bakin su ne karara. Gane view da kallon da suke ma Tijaniya da abin da suka fada ma Tijaniya. Suka ce karya ne, ba addinin Allah ba ne. Suka kuma ce ba manzo Allah ne gaban su ba, wai shehu ne. Kun gani? Wai ba Allah ba ne kuma ba manzo Allah ba ne, shehu ne ke gaban su, in ji su suka faɗi. Sai suka ce ba addinin musulunci ba ne. Amma da za buga maka wani games da suka kun ga nan ya nuna kamar su fahimtar da suka yi ma Tijaniya shine su a wurin su in dai baka sake shehu ba ka samu supportin Tijaniya, ka je ka caccaka Sahih Buhari da Muslim. Yadda suka fahimci abin kenan. Ke sa suka ce bari su bari batun shehun na yanzu, ya so waɗanga sun tanye su yanzu ga su je su caccaka maganganun Rasulullah da ke cikin Sahih Buhari da Muslim da sauransu, amma ba su taba Jawahir Ma'anin nan kwana biyu. Domin mai su suka ce wai domin yan Tijaniya, in ji su Malam masu suka da kyamfin shi, fahimtansu yan Tijaniya shehu ne ke gabansu ba manzo Allah ba. Ya salam. In kana saurara wannan lokaci ka kira ka zo ka yi magana, mun doki kira ɗaya ko biyu mu ji bakinku. Nan da yake komai na fitowa karara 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 karara. Ce za yanzu su suna duban mutane Tijaniya ga ba musulmai ba ne, amma su guda guda kuma suka ce wai Muhammadawa. Ah, wani games ke gani, wani wasanni ke ga. Kuna duban su ba musulmai ba ne, kun ce abin da suke na ba addinin musulunci ba ne, ƙarya suka kafa Tijaniyan da shi. Kuka faɗi, kuka kuma ce littafin hadisin su, hadisi, littafin hadisin da suka kafa Tijaniya da shi, kuka ce shine me? Kuka ce shine Jawahirul Ma'ani. Ka ce kuma karya zai ce cikin abin nan. Ya Allah, ya Allah, hey! To Sai sa an use wanga games ga ka zo ka taimaka ja yaki maganan Rasulullah da umarnin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah kiyaye. Ga wani kira nan. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Assalamu alaikum, Mustapha.
Ya sunanka, daga nake kira?
Sunana Umar Bello Kurtufa, ina kiran ka daga nan Katsina.
To masha Allah, Umar Bello, bismillah, ana sauraron kan Kibla FM.
Mustapha, na ji abin da kuke tattaunawa. To amma Mustapha, haka maganan nan take, da yawa wasu ba sa ganewa ne, suna yaƙi a baibe ne. Ba su san suna yaƙin wanda zai yaƙe, suna haɗuwa ana haɗa kai da su ne ana yaƙan wanda zai yaƙe su. Ana haɗa kai da su, ana haɗa kai da su da wanda zai yaƙe su daga baya, saboda yanzu menene gurin su yan wanda suke kiran kansu da yan alƙur'ani? Mustapha, mu a nan jihar Katsina ba wai yanzu bayyana masu saka muka san da su ba. Mu a nan jihar Katsina aƙida ce wadda ta jima. Akwai su duk ƙauyukan mu nan da ke duka ƙauyukan da ke zagaye da mu nan, aƙidun nan nasu ne wanda muke tare da su, muna tare da su, muna ganin su. Wallahi ɗin nan ƙauyukan nan namu na gabacin gefe-gefen Katsinan nan dai, to wallahi masu wannan aƙida ne na wanda suke bin alƙur'ani zalla.
Yasa su ƙauyen nan suke shige su suna ƙwace ƙauyawan nan.
Wallahi Mustapha ne, a nan dai ƙauyukan namu dai da yawan su akwai su da yawa. Don yanzu a nan gari, a nan hatta a nan garin da nake, a nan garin akwai shekarun da suka wuce a baya, akwai wanda ya zo yana wa'azi, yana kiran suna da tattafai, yana faɗin baƙaƙen maganganu. To akwai lokacin da mutanen garin namu suka taso suka tasan mishi a haka, waɗanda su ne da yawan su lokacin masallacin yana hannun yan ɗariƙar Tijjaniya ne, amma suka zo suka nuna ba su gamsu da abin da yake yi ba, saboda ya bayyana manufar shi a lokacin a fili. Wallahi Mustapha, saboda suna ƙauyuka suna abu, zaka ga mutum kana tare da shi da yawa, muna tare da su a wurare da yawa, zaka ga abubuwa kawai dai sai dai a ce Mustapha, Allah ya ganar da mu gaskiya, nuna mu, ya ba mu ikon binta.
Amin ya rab, amin ya rab. Mun gode maka, Allah saka da alkhairi. Amin, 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 amin. Kun ji, mun ji shi wannan dan wai Allah ya taimaka, kuma Allah nuna gaskiya a karɓi gaskiya. Allah nuna gaskiya, Allah na nunawa, ina nunawa da kan ga abin da ake yi siyasa, an mai da abin nan siyasa ne completely. Akwai bangarori, kun ji maganganu, kun ji maganganu nan duka sun mun ta muku, suna zuwa kuna ji kuna aunawa. She ka yi makanka tambaya, yanzu me ke ga? Eh? Ko ku zo ku ce Tijjanawa abin da suke yi na ba mu addinin musulunci ba ne. She ku guda guda kuma kuka zo kuka ce wai domin ku kun fahimce, in ji kamfin su masu suka da wanda suke batun Kur'ani zallan da wasu sun fahimce kamar Tijjanawan, wasu sun fahimce kamar ba Allah da Annabi ne ke gaban su ba, wai shehu ne. Wai abin da fahimta na suka yi musu kenan. Shi yasa suka ce in dai tunda sun samu wannan fahimta ba, to bari su bar batun shehu kwana biyu, she su samo goyon bayan su, yan Tijjana su zo su goyi bayan su, she su fito da wani su mai da shi kamar shine shugaba, da su je su caka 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 da wato maganar Rasulullah da ke cikin wato Sahih Buhari da Muslim, littattafa hadisan nan duka, su ce a sa shara, su ce a sa shara. La ilaha illallah. Ta wasu Alima Abdulaziz kan WhatsApp na Man Kibla FM. Wai subhanallah Mr. Fuad. Wai abin yana fitowa kuma na gane. Kuma ta ce wai ta Tijaniya ne. Allah saka da alkhairi. To Allah saka miki da alkhairi. Wannan abin gashi kararawo game ne. Ban Allah ta gane. Ita Hajji Halima. Game ne o. Mutum ya lura kaman kai wai yana maka fahimta kai ga abin da kake so. Ke ta bari ya kiyaye mutunci wannan abin nan. Sai ya biyo da kai ya je caccako Rasulullah cikin hadisan Buhari da Muslim da wannan lokaci, tun da su suka ce wai shehu ne ke gabanka. Wani lokacin ka mara musu, ka support su je su yi. A su rena mutanen Tijaniya da wannan fahimta, su rena su babbar reni ne. Salamu alaikum.
Alaikum salam Dr. Fuad, barka da warhaka.
Barka ka dai dan waya, sunanka daga nake kira?
Kana magana da Sa'ad Adam daga nan Libya, garin Tripoli.
Masha Allah, to Malam Sa'ad, bismillah on Qibla FM.
Ya gida, ya aiki, Dr. Fuad?
Lafiya kalau.
Wallahi na kira ne kawai in ma fatan alkhairi, Dr. Fuad. Wannan ai family issue ne, sai yan Tijjaniya sai su hau sai su kare kansu.
Mun gode maka, Malam Sa'ad.
Wallahi mu ai ahli sunna ne, muna ɓangaren su Nuru Tauhid.
Nur Tauhid, masha Allah, mun gode maka dan uwa daga Tripoli. Bari mu doko wani kira kuma nan. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sunana Ado Muhammad Sabga, ina kiranka daga Kano State.
To Malam Ado daga Kano State, bismillah.
Yauwa, na ji abin da ake tattaunawa, sannan kuma yanzu ne kowa zai fito ya gane ina aka dosa. Annabin ake wa ko kuma dama wata buƙata ce ake da ita? Yanzu ne kuma za a rarrabe soyayya da ƙiyayya. Kuma wannan abun abu ne wanda zai fito fili, kowa zai gani daga yanayin action ɗin da za su ɗauka. Daga nan za a gane asalin takamaimai ina aka tinkara.
Gaskiya ne.
Dama tun farko abin da ake gaya musu kenan, mutumin nan yana da wani target, yana so ya amfani da su ne. Akwai gabar da za a je zai watsar da su. Kuma a ba yanzu su da kunya ma su fito su barranta kansu da shi. Saboda me? Saboda mutumin da kuka dinga daddagewa akan shi a baya yana ƙaryata maganganun annabi, kuna ganin cewar kamar maganar yan izala yake ƙaryatawa. Yan izala suna abin su iya iyawarsu domin su ga sun tsarkake addini, amma ku kuma kuna ganin cewar kamar wata buƙata ce ta kuta daban. Kuma abin da yan izala suke magana dai akan dama wannan gabar za a zo ta, kuma ga ta an zo. Kuma yanzu za ta fito fili, za ka ga yanda za su yi. Ba za su taɓa yin shiru ba, ko a kwanaki da suka yi shiru suka ƙyale su, dama baya taɓa shehunansu ne. Su kuma dama matsalar su kenan. In dai
Ai baka ji ba, baka ji sun faɗi ba? Wai sun lura kaman mutanen Tijaniya wai ba Allah da annabi ke gaban su ba. Ka gani, shi yasa suka ce wai suka shi yasa suka bar shi hannan nan suka je suka caccako Rasulullah cikin. Kaga wannan fahimtar da suka ma Tijana ma reni ne, babban reni ne.
Raini, wallahi raini ne wannan. Kuma ai yanzu gashi nan a fili, zaka ga yanzu da suka fara taba su, yanzu zaka ga yanda za su yi da shi. Zaka ga yanzu kuma sun mai ca akan me yasa ya zo yi musu wannan maganar. Amma lokacin da yake taba addini ba su kula shi ba, ba ruwansu da shi, saboda bai taba shehu ba. Su dama shehu ne farko kafin kowa.
La ilaha illallah.
Duk abin da zaka je ka je ka yi, in dai ba za ka taba shehunnansu ba. Kuma wannan ai a fili take ma. A cikin malaman su wannan mamacin da ya rasu ba abin da yake magana kenan ba, idan dalili ya taso za a yi election haka, ga dan izala ga kristan, ya ce su ƙuri'ar su kristan za su bawa, saboda me? Hujjarsa cewa ya kristan bai ma san shehunnansu ba, baya zagin shehunnansu. Kaga kiristan bai da annabi ba, amma su a gare su ba matsala ba ne, su kawai abin soyayya ne tunda dai baya zagin shehunnansu. A bayyane take ga kilif din na kowa yana kalla. Babban bijimin malamin su ne wannan maganar. Kuma su ma akan haka suke tafiya a yanzu haka.
Mun gode maka, Allah saka da alkhairi. Ga wani kira kuma nan. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam, Malam Fuad.
Na gajiya dan waya, sunan ka daga naki kira?
Sunana Mustapha As-Salafi.
Masha Allah, Malam Mustapha, bismillah dan wa.
Ina kira daga nan Najeriya, Jigawa State.
Jigawa State. Beautiful. Go ahead.
Oh, ina muku fata alkhairi.
Godiya muke.
Wato Malam Fuadu, abin da nake so na faɗa a nan shine ita wannan matsalar dama farko su ɓangaren 'yan dariƙu ya kamata a ce dama tun farko da ya zo musu da irin wannan, ya kamata a ce su yi ƙoƙari su fahimci menene abin da yake ƙoƙari ya aikatawa, me abin, me ce manufarsa, me abin da yake ƙoƙari ya aiwatar, amma ba wai su yi sake ba har su sake da shi ta kai har ya zo yanzu daga shi daga ƙarshe ya bayyana dama asalin manufarsa, wanda mu dama ɓangaren mu a suna tun farko mu riga da mun gane menene ajandarsa. Wannan ta sa da mu da malaman ba su bashi ba a yi masa sakaci ba wajen irin waɗannan abubuwa. Ka gashi daga ƙarshe yanzu abin.
Mun gode, Allah saka maka da alkhairi. Ga wani kira kuma nan. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Alaikum salam, Malam Fuad.
Barka da wa. Barka kadi.
Masha Allah, Abubakar ne daga Abuja, Malam Fuad.
To Malam Abubakar, duniya na sauraron ka, bismillah.
Masha Allah. Malam Fuad, To, asiri dai yana kan tonuwa. Dama ai Allah shi zai kare addinin shi. Mutum duk wayonka, duk dabaranka, sai dai ka yi iyayenka. So yanzu an je gaba ne wadda kaga kwanaki da suka haɗu da Masussuka, su fa sun san abin da yake yi ba daidai ba, amma saboda kiyayyen yan ahalus sunna sai suka haɗa kai da shi. So amma kuma yau shi kuma watakila abin da yake buƙata a wajensu bai samu ba, sai ya fito kuma yana tona musu asiri. So yanzu ba mu san me za su fito su faɗa ba. Ba su da abun faɗa, kuma ba za su yi magana ba. Ba za mu su yi magana ba, Malam Fuad.
Ya Allah.
Ba wanda zai jiya da dare, jiya na ji program din, amma ba za su fito ba ne. Ai ya kamata su fito tun jiya har zuwa yau. Su fito dai wani ya faɗa wani abu, a'a, hakan ba daidai ba, ba haka ba ne. So Allah shi zai kare addinin shi. Duk abin da mutum zai yi dai ya yi. Duk abin da zai yi, mu dai masoyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani abu na manzon Allah muna kai. Amma dai idan ka ce wani za ka riƙe ba manzon Allah ba, to tun kan ka mutu asirin ka zai tono. Sai duniya ta bayyana, kowa ya ga baka da gaskiya.
Wannan gaskiya.
To gashi nan, ba a ma nisa ba, ba a ma nisa ba, Malam Fuadu. Ka ji dai maganganun shi, dama yana da wannan rekod ɗin ya aje. Idan ya je watakila sun yi mar mubaya, so ba zai wannan maganan ba. Kaga watakila bai samu abin da suke so ba, abin da yake so daga gare su ba, sai ya fito ya exposing wani abu da ba su sani ba ma, ba su taɓa tunani zai musu haka ba. Yanzu ko yaushe za su fito su kare kansu? Oho, kuma addini nan ai mutum za ka yi addini saboda Allah ne. Me yasa mutane ba za su yi abu saboda Allah ba? Abu ne watakila kana cikin bata, sai ka tuba ka koma. In dai ka tabbata bata ne, sai ka tuba ka ce ya Allah, na tuba da ina
Inda ma suna da hujja yi ma ne, hujjoji ma babu.
To babu hujja, to babu hujja, me ya kamata ka yi, Malam Fuadu?
An dai babu hujja, in baka da hujja za a ce kana da gangan ne ka taba mutuncin Rasulullah, haka za a fahimci ka.
To haka ne.
Eh,
amma yanzu tun da ba su fita sun fato, tun da yanzu ba su fito sun kare kansu ba fa, so ba ya za ya san suna da gaskiya? Duniya suna sauraron su. So ana jiran a ji ansa daga bakin su. Amma yanzu ka duba abunan kadiyan abunan Sheikh Trayon na Kano, ka dai duba yadda suka zo suka ka gani dai, wallahi Malam Fuadu, wallahi da Malam Trayon abin da ya faɗa wallahi ba daidai ba ne, wallahi da warhaka Allah ya hukunta shi.
Da kyau mana.
Wallahi ba zai kai warhaka ba.
Wannan haka ne.
Da ba zai taɓa kai warhaka ba, su kai shi duk kotu da za su kai shi, wallahi in ba daidai ba Allah wallahi da hukunta. Ina Abdul Jabbar yake yanzu?
Nur Tauhid, Nur Tauhid, Sheikh Lawal Abubakar Triumph. Allah ya saka mishi da alkhairi. Ga wani kiran nan. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira? A wannan kira ya faɗi, ya sake kira. Ya sake kira. Ya so mu ba shi dama ya yi magana. Kuna sauraron mu on Cable FM, suna na Fuad Umar. Ga gaskiya karara. Gaskiya karara yana nan gaban mutum, amma saboda son rai kana son ka yi kame-kame. Salamu alaikum. Ya suna, daga nake kira?
Haliru ne daga Senegal, Masu.
Masha Allah, Malam Haliru daga Senegal. Bismillah, danwa.
Barka da warhaka, mun lafiya.
Lafiya lau, Malam Haliru.
Wato Malam Mustapha da Baske, mutanen nan ba za su iya fitowa, paske fitowan sun nuna cewa su yi mai inkari, shi ka ƙara nuna cewa abun nasu ba gaskiya ba ne. Paske da zaran sun fito suka nuna cewa lalle za su mai inkari, kenan sai a nuna, za su nuna mana cewa lalle hakan yanda malaman suke faɗa shi wannan suke kariya, to hakan za ta tabbata. To da mutum ya ɗauko hadisan manzon Allah yana abin da ya ga dama, duk abin da ya ga dama ya faɗa kansu, sai ku ce a'a, faɗan shi ne da yan izala ku tun da kaza ba shi wannan ku. Amma yanzu gashi ya taɓa shehunai, tun da su riga can ba su ba da kariya ga hadisan manzon Allah ba. Yanzu in sun ce su ba shehunan su kariya, mai bayan su ma za su gane ina aka yi. Shi yasa haka ba ta taɓa faruwa. Masu har mu malaman mu na sunna, abin da muke yi musu kullum addu'a ce, duk wani mai neman ganin bayan malaman sunna, ya Allah ka tona mai asiri. Mu haka addu'a muke nan ga mutane. Addu'a muke nan kullum muna malaman mu addu'a.
Allah ya ba su ƙarfin gwiwa wajen
Mun gode, Allah saka maka da alkhairi dan uwa Malam Halaru daga Senegal. Ga wani kuma nan. Oh, mai shi nan shi an buge shi, bari mu doko wani daban kuma nan. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ya sunan ka dan wa?
Barka da aiki.
Barka ka.
Suna da Salmanu Hassan daga Kontagora.
To Malam Salman, welcome to Kibla FM, duniya na sauraron ka. Bismillah.
Mala, akan abin da ake ta magana, gaskiya duk inda take ta riga ta bayyana, kawai ba su so su nuna abin da ake gaskiya da su to shine kawai.
Ba su son gaskiya.
Akan shirin da ake ba su son gaskiya. Amma duk wanda ke cikin tafiya ta sunna ko ta Tijjaniya ko wancan tafiyar shi masu suka sun riga da sun san gaskiya, kawai su fito su ce gaskiya ne shi ne ba za su yi ba.
No.
Eh.
Masha Allah.
Allah ya ba mu ikon gane
Amin, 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 amin. Wow. In ji wani cikin camp Malam Masussuka, wai abin da ya sa yan Tijaniya suke farin ciki da shi, wai abin da shahannansu suka kasa yi da shi ya zo yana yi musu, wai sai sa suke jin daɗi. Kaga wannan mare ne, wannan mare ne. Wace za dukkan shahannan nan suka fara ajiye Shehu Ibrahim gefe, suna zo suna sallama ma shi Malam Masussuka, suna sahu sahu bayan shi. Na ce subhanallah. Hey, wake nau wasu kasa abinda shanan su duka yake, wai shehu he, wai Shehu Ɗari Bauchi, shehu kaza, wai duka sun yi sun kasa. Amma shi Allah ya ce ashe shi Masussuka, Malam Masussukan shi zai yi wa Tijjanawan aiki. Wai sai zo ya shiga yana yin shi sa ne suka gan kamar kai ashe ya kamata su sahu sahu bayan shi. Wai shi yasa, in ji wani yaro Masussuka kenan, wai shi yasa Tijjanawan suke guduwa, suke zuwa suka sai bayan suke sahu sahu, suka yadda ya zama shugabansu, ya leading su, su je su yi kaca-kaca da littattafan hadisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya salam. Ga wani kira nan, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya sunanka, daga nake kira?
Sunana Ibrahim Suleiman daga Funtuwa.
Daga Funtuwa, to Malam Suleiman, bismillah.
An dai yi ta ta ƙare. A zo a yi faɗan kwai ƙarshe.
Inda aka kake nan.
Saboda maja tana so ta watse.
A ta watse.
In dai
ba maja.
In dai suna son gaskiya su zo su yi mai raddi akan abin da ya ce, in dai suna son gaskiya.
Ko zai ce ba shi cikin camp nan bai da wannan fahimta. Ya ce ya yi imani Jawahirul Ma'ani da abin da ke cikin duka gaskiya ne. In ba gaskiya ba ne zai buɗe kakkaranta ya caccacacca ko kararren da ke cikin. Ka gane?
Eh, na fahimta. A kuma dan Allah ƙoƙari malaman su, akwai wani bawan Allah, wani malamin su da ke nan Huntuwa, ya maki da suna Mustapha Mai Tabarmi, wadda ka taba gayyatowa suka yi da Asadus Sunna da kuma Sahibar Raddi, da a gayyato ai sun ji abin da ya ce. Ya su zo su yi mai raddi, za mu gane abin da daga da gaske ake yi kuma Allah ake yi.
Masha Allah, mun gode, Allah saka. Idan su Sahibar Raddi duka su fito cikin kogon nan, su fito.
Shi ne za a nuna mana da gaske ake yi, dan Allah ake. In ba haka ba zai nuna mana wani abu kamar kawai dai ana yi ne don maja. To kuma dai maja ta fara ɓaci tun da dai shi ya fara zuwa na tattaka su.
Gaskiya ne, mun gode maka, Allah saka da alkhairi. Kuna ji ko? A kuna ji. Abin da gaskiya shi Allah, domin ga gaskiya karara ya tabbata, games ake bugawa. Games ne, siyasa ne na wayon kura. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa Buhari Umar, barka ne.
Barka, ya sunanka?
Sunana Abba Luta daga nan Kano.
Abba Luta, bismillah.
To Allah wani ya saka ma da alkhairi.
Amin dan wa.
Wannan da kake bayarwa, Allah wani ya taimake ka.
Amin.
Sannan su ƴan uwanmu da muke aƙida ta raba mu, to su sani ba wannan fa mutum ba fa abun bi ba ne ba. In suna da hankali ya kamata su hankalta. Ina fata da kai.
Mun gode maka, masha Allah. Akwai magana o. Abin mutane sun dago wayon kura ne o. Games ne.
Wallahi wai games na ake bugawa, wai games na ake bugawa. Abin ni abin da wani yaron Masussuka faɗi ban mamaki, wai manya-manyan Tijaniya suna gudowa, sun gan kaman shanansu na ragwaye ne, ba su su yi. Amma shi da suka fahimci kamar shi namiji ne, ya san yana kan gaskiya, shi suka ajiye Sheikh Ibrahim Inyass gefe, sai suka zo suna sau-sau bayan shi domin shi ya leading su, ya leading su je su yi me, su je su kai hari kan littattafan Rasulullah na hadisan shi, su Sahih Bukhari da Muslim da sauransu. Ni abin sheban mamaki, sheban mamaki. Na san wannan maganan inda ya ce wasu maluma cikin Tijjaniya, ni dai na akwai wanda yake dai na san dai su ba za su yadda yi wannan wasa da su ba. Amma shi na gwada ka wai su camp ɗin Masussuka lissafin da suke yi kenan, kuma suna murna wa abin yana tasiri na jan malumman Tijaniya. Ma yanzu ka tambaye wani, kai Tijaniya ne ko menene? Shi ya ce shi dai Tijaniya ne amma Kur'ani zalla. Ya za wai yana to wai Mr. Fuad baka taba ji wannan ba. To in ka ji sun faɗi haka nan, to ka gani ana ja kenan, suna aje Sheikh Ibrahim Inyass da Sheikh Tijani gefe domin su jawo su nan. To wannan magana na san dai Tijaniya akwai leaders, akwai manya. Yasa irin wannan maganganun da suke yi ga gaskiya abin yana ban mamaki dai, yana ban mamaki, yana ban mamaki. Kenan shugabanci ya dame su kenan, suna son shugabanci. Ba haka ba ku kuna ga wai an zo ana sallama bayan shi domin lead, ya zama jagoransu. Shi duba ta ɓangaren malam, sunan shi Abdul Jabbar na Kano, sun kuma wani ɓangare cikin wasu almajiran, wasu dai su suna sun shiga suna gan kamar shi ne zai je ciro malamin, shi ke zai yi kaza, shi ke yadda da magana da malamin ya faɗi, shi ke za. To yanzu kuma su ma suna gwada kamar malamin su kuma shi kuma ya ce a ɗauki maganganu hadisai Sahih Bukhari da Muslim duka a sa shara. Ya yi wannan maganganu ne ya ce a sa shara. In ya ce a sa shara ne da ya sai su ce kamar to ya sun samu case kenan, masu ke zama leader su. Amma inda bai ce a sa shara ba, wani irin baki jini suke so su jama malamin yanzu da irin wannan abin da akwai wanda yake suna wannan magana suka ce kamar wai abin yana kama malamin bakin jini, yana cikin gidan yaro already, kuma suna kama shi wani abu daban da yake bai san da zama wannan tafiyan gaba. Abin kai, wai ba domin komai ne, wai domin yana zagin yan Izala, wai shi sa ne. Wai da yake shi ya tashi wutan shi yana jefa wani ga wanda suke bin sunnan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da suke identify cikin wannan sunnan din shine ahli sunna wal jama'a. Wai shi yasa wani yake jijjifawa. Amma su kwana biyu sun bar batun Shehu domin su samu goyon baya. In suka gama sha zuwa batun Shehu na. Amma su suka ce wa abin da yasa suka bar batun Shehu na, wasu sun lura kamar Tijanawa Shehu ke gabansu ba Allah da Annabi ba, bu Shehu ne. Wannan maganan ga renin Tijanawa ne, reni ne completely. Ku ce wai ku kun fahimce kamar ba Annabi ne ke gabansu ba, ba shi suke kana ba, Shehu ne. Shi yasa wannan fahimta yasa suka raga ma Jawahirul Ma'ani, suka ce ba su karanta kuma, domin suka faɗi in za su zo su kakaryata Shehu Tijjani da su Sheikh Harazimi da sauransu da suke cikin nan, wai wani lokacin nan goyon bayan da suka samu wurin Tijjaniya wai ya wasi. Ai reni ne wanga, kaskaci ne sosai wannan lissafi da za ka yi ma mutanen Tijjaniya. Ka gani, ko kun ce kamar ba Annabi ne ke gabansu ba, amma ku da kuka ce a yadda maganganun Rasulullah na sunnar shi duka sa sharen jiku, she kuka zo wurin su kuka ce kamar ku zo ku yi Muhammadawa. A wanda ba Annabi ke gaban shi ba yana ya zo yi Muhammadawa. Mutane ga kuka ce wai wannan mutane Shehu ke gaban su ba Annabi ba. Amma da lokacin siyasa ya kai, Sai ka ce kamar su zo ba shi ku yi Muhammadawa. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ba ku son gaskiya wo, ba ku son gaskiya. Kuma dole ne mu ta faɗi muku gaskiya. Shi yasa yake da kyau kuna kawo hujjoji, amma ba ku da hujja, ba ku da shi. Ko kun doki abin da ku buga games, ku duba abin da ya kamata ku faɗi ma wayanga, abin da ya kamata ku faɗi ma wayanga. Gashi na yanzu nan duniya kowa ya ji inda Malam Masussuka ya ce shiya abin da suke yi na ba addinin Musulunci ba, shiyawa. Amma da ya zo batu Muhammadawan, wasu masu zuwa yi Muhammadawa. Kun gani nan duka na ce games ne o, games ne o. Bari mu samu wannan kuma mu saka muku nan gangan mu ji tare. A samu muna wannan nan, a saka muna nan mu ji tare inda je wannan maganan nan da za ku ji game da yan shiya kuma ya sake musu. Yasa su internally suna da wani fahimta ne kaman Tijaniya, kaman da kuka ji bakinsu, abin da ake yi ba addinin Musulunci ba ne, kuma suka ce wai shehu ke gabansu ba annabi ba. Haka kuma shiya suka ce wai yaudara suke ma mutane, amma ba addinin Allah ba ne, suna yaudarar mutane suna ba su bonus, in ji malama su suka. Wayan shiya yadda suke kwasa 'ya'yan mutane suke sawa cikin shiyancin nan, wai mai wai suna ba su bonus ne, amma ba addinin Allah ba ne. Kun ji magana, wai ba addinin Allah ba ne. To wannan mutum in aka ce maka games ne da siyasa ne, ya kamata ya maka wuya ka gane. Yasa abin nan ba gaskiya cikin, da gangan ne duka ba domin ko ba, domin dai su lana bayan shi su je su caccaka maganar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, su je su caccaka maganar wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ta wannan kuma wanda ka yarda ka buga wannan games da kai, ka yi babban laifi, babban kuskure. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Alaikum salam, Dr. Fahad.
Na'am, Malam Baba Gana ne, shine.
Yes, doctor.
Na gajiya, Malam Baba Gana.
Kwana turim, doctor, ban samu na shiga ba. Kana lafiya ba?
Lafiya kalau, ya kake, ya family?
Alhamdulillah, doctor, ya familin ka?
Mu muna nan lafiya, muna lafiya, Malam Baba Gana.
America lafiya, Donald Trump lafiya?
Yana nan yana mika gaisuwa.
A yayi mana haƙuri fa, kare ta mana fitina a duniya fa.
Yana muka gaskiya, da ku zo ku zauna. Ya Allah.
Doctor, na shiga in ji muryan ka yi gaisuwa ne, Allah ya saka maka da alheri.
Amin amin, mun gode maka, Allah saka da alkhairi. To dan wa kenan Malam Baba Gana. Ai kuna jin abin da ke fitowa karara ne. Kai da ka zo kana son ka deny wani abu, sha buga maka ka ji da kunninka. Sha buga maka ka ji da kunninka. Ita an gaskiya zo ana fadiwa, ku ta karɓan gaskiyan. Ku bar kami kami. Gaskiya bayyana gaskiya ne. Ba wani haka haka, ba kami kami. Ba kami kami. Gani. Ga shi nan kuma mu ji tare abin da malam, bari mu doki wannan tukuna. Salamu alaikum.
Salam.
Ya suna, daga nake kira?
Sunana Haruna, yana kira daga Zaria, Kaduna State.
Ta Malam Haruna, bismillah on Cable FM.
Yawwa, alhamdulillah, ina maka fatan alkhairi da family naka, doctor.
Godiya nake, Allah saka maka da alkhairi.
Amin suma amin. So wato doctor, wannan mutanen yan Tijaniya, ka manta da su kawai. So su abin da suke gani, ai abin da suke sani, wallahi sun san, sun faɗi gaskiya, sun san gaskiya ne abin da su mutanen Sunni suke yi, suke yaƙi da wannan mutumin. Ai ba wai su suna supporting Masussuka ne saboda ai su dama ba su da abokanayen gaba irin ahali sunna. So shi yasa suka koma gefe, sai suka nuna faɗan kaman ba ruwansu. Tunda ai kwanan nan na ga wani cikin sufayen, wani wai Alhaji Ali, wani wanda baya son Sheikh Lawan Triumph ɗin nan.
Na'am.
Na ga kwana biyu ya buɗe
Wanda baya son kanshi.
Yau to baya son kanshi, dan shi Lawan Triumph ba ta shi yake ba.
Aha, ka gyara.
Nura Tauhid ba ta shi yake ba, ba ma san yana yi ba.
Ba ta shi yake ba. Haka ne.
Wallahi to shi ma kwana biyu na ga ya dan fara ganewa, ya zo yana ma musu sukan raddi, yana cewa ai abinda musu suka yake tabawa ba izala yake taɓa ba, wallahi addini yake rusawa.
Allahu akbar.
To amma su abinda suka kasa ganewa kenan, su suna ganin kawai kamar da izala yake faɗa, kuma wallahi ba da izala yake faɗa ba. Wallahi tallahi wannan mutumin, wallahi tallahi addini yake rusawa, ba wai maganan wai izala yake faɗa da su ba. Ai shi ma ya sani ai. Kuma maganan 'yan shi'a da baya taɓawa, ko tsoron su ne yake ji kar su zo su yi mushi duka ne ko ya ne, saboda ka san halin su. So su kuma sufaye dama ya riga ya sha ba, ya riga ya rufe bakin su tun da ya je ziyara gidan Sheikh Dahiru Bauchi, ya je aka yi wazifa da shi, da yake ka san shi da iya salon wannan, ya je ya bi 'yan Kadiriya a Kano. So yana ganin kamar wannan abun ne ba zai sa gwamnati ta muƙabala, ta shirya muƙabalar nan ba. So dokta, da Allah a ci gaba da kira ga gwamnan Katsina, da Allah a zo a yi zaman nan.
Gaskiya ne, ya kamata, gaskiya ne. Mun gode, Allah saka da alkhairi. Kun gani, su sun ce wai Tijaniya ba musulunci ba ne, suka kuma ce kamar shiya kuma ba musulunci ba ne. Amma sai suka zo suka ce wa zuwa yi Muhammadawa. Mu ji wannan maganan ga mu ji ga muryan Malam Masussuka da zai yi magana game da yan shiya. Shin a bakin Malam Masussuka abin da ake yin cikin shiyanci musulunci ne ko ba musulunci ba ne? Addinin musulunci ne a bakin shi fawo. Za mu ji Malam Masussuka muna bayani.
Da aka ce ka je ka diba Alhidayatul Kubra da tafsiru Ibnu Ibrahim al-Qummi. Sannan shi kuma wancan da na faɗa yana cikin wato Uyunul Akhbarir Rida alaihi salam a cikin juz'i na 2 na Ashak Suduk, ya ce anil Imamin Rida, ya ce in bakaita alal Husaini hatta tasira dumu'uka ala khaddaika ghafara Allahu laka kulla zambin azanabtahu saghiran kana aw kabiran qalilan kana aw kasiran. Cewa in dai kai kuka saboda Husaini, ya zama saboda tuno Husaini kawai sai hawaye ya fito a idon kai har ya zo kumatunka, to duk zunubin da ka taɓa yi, da babban zunubi da ƙarami, komi ka taɓa yi a duniya, to wannan abun an riga an yafe ma shi, kawai kai ɗan aljanna ne. Kaga da za ka zo kuma wurin ahlus sunna ka gaya masa wannan magana, ba zai taɓa yarda da kai ba.
Kibla FM.
Sannan kuma bari ka ji Malam Fa'adu, su a ƙa'ida ahlus sunna, shi duk inda ɗan a ƙa'idar shi'a, duk inda ɗan shi'a yake, da zunubin da ya taɓa yi baya da wanda zai yi nan gaba, an yafe masa wannan zunubin kwata-kwata, da wanda ya taɓa yi da wanda kuma zai yi nan gaba. In dai ɗan shi'a ne, to hadisansu sun tabbatar haka ne. Ina fata ka gane magana.
Na'am. Wow.
Wannan yana cikin Alhidayatul Kubra, shafi na 428, da tafsiru Ali ibn Ibrahim Qummi, shi kuma cikin juz'i na 2 shafi 300 da shafi 314, da kuma tafsiru Majma'il Bayan, shi kuma a cikin juz'i na 9 shafi na 185. Ya ce wannan aya da ta ce inna fatahana laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara, cewa annabi Allah ya ce ya yafe masa zunubinsa wanda ya da wanda zai yi nan gaba, sai suka ce a'a, ba annabi ake nufi ba, ana nufin dan shi'a. In dai kai dan shi'a ne, to wannan zunubin naka an yafe ma shi na gaba da na baya. Saboda haka da ka gaya ma ahlus sunna kuma zai ƙaryata maka wannan hadisin, zai ce bai yadda ba.
Yasa wai wannan exclusive ne, wai shiyawa suna da wani backdoor ne, wannan wani treatment ne da ake baka, ma wai shi ka zama ba shiye, in ba ka zama shiya ba ka aza wannan zunubin ka nan har ka kai can a maka tambaya, amma wani ka zama shiya According to Shi'a wannan, wai baka da load. That means ka doki in za ka can, za ka je ne ba load kenan, kana sauka kai kaɗai ne, ba wani kayan da za ka zo da shi na fitina, an duka an sauke maka, wai Shi'a. Na'am.
Ina gaya ma Malam Fuad.
Muna ji. Na'am.
Kamfani ne, ka san idan in MTN za su bada bonus, to za su bada ne a kamfanin su na M, ba za su bada a Zen ba. Ina ma maganar network wanda muke da shi Najeriya. Saboda haka a nan shi ma kamfani ne, bonus ne suka ba junansu, suka ce dan Shi'a, dan ka ji daɗi ka zo ka shiga Shi'a ka aikata abin da kake so, ba za a rubuta ma zunubi ba. Saboda haka wannan abun ba addinin Allah ba ne. Da aka ce
Kun ji ko? Malam Masussuka kenan cewa Shi'a ba addinin Allah ba ne. Ba ku ji maganan ba. Ko ba addinin Allah ba ne. Wasu suna yaudarar mutum ne su ce in ka zo an yafe maka kaza, ka yi kai komin da kake so, in dai kai kana kaunan Sayyidina Hussein, shikenan komai an yafe maka. Wai yaudaran da suke ma mutane kenan domin su zo su shiyance su shiga cikin Shi'a. Amma Shi'a ba wai ba addinin Musulunci ba, addinin Allah ba ne. A kun ji? A kun ji? To, mutum da ya ce wai ku addinin da ku yi, ba a kawo mu ta wannan maganar kuma ta karce maganar da mu sake ji kuma.
Ka doki in za ka can, za ka je ne ba load kenan, kana sauka kai kaɗai ne, ba wani kayan da za ka zo da shi na fitina, an duka an sauke maka, wai Shi'a. Na'am.
Ina gaya ma Malam Fuad.
Muna ji. Na'am.
Kamfani ne, ka san idan in MTN za su bada bonus, to za su bada ne a kamfanin su na M, ba za su bada a Zen ba. Ina ma maganar network wanda muke da shi Najeriya. Saboda haka a nan shi ma kamfani ne, bonus ne suka ba junansu, suka ce dan Shi'a, dan ka ji daɗi ka zo ka shiga Shi'a ka aikata abin da kake so, ba za a rubuta ma zunubi ba. Saboda haka wannan abun ba addinin Allah ba ne.
Wai Shi'a na company ne, ba addinin Allah ba ne. Wai company ne kamar yadda ake da su MTN da sauransu. Wai Shi'a MTN ne. Ya salam. Wai Shi'a MTN ne, wai kamar yadda ake da su wannan. Wai ba addinin Allah ba ne. Suna yaudaran mutanen ji shi da wani bonus domin ka zo ka shiyance ka shiga Shi'a. Wa addinin Shi'a da suke yi ne? Wa addinin yaudara ne, kun ji ko? Kun ji ko? Wai Shi'a ba addinin Musulunci ba ne. Amma da yake ana neman aje a kai hari kan Ahlus Sunna, littattafan wato Sahih Bukhari da Muslim, shai yana neman taimako yan Shi'a kenan. Domin su kuma ya gan kaman su kuma ba su amfani da Sahih Bukhari da Muslim da su Tirmizi da sauransu, su suna da nasu. Shi yasa nan an yi aiki tare kenan. Ko da yake ya ce su ba addinin Musulunci suke yi ba, amma akwai interest su samu dai goyon baya wurin nan. Nan abin siyasa ne, gashi nan karara, games ne, wasa ne da kwakwalwar mutane da tunanin mutane ne, amma ba gaskiya ciki, ba gaskiya ciki. Shi yasa abin yana ban mamaki ne yanda irin ake play wannan games ga kamar menene abin yana da ban mamaki. Why? Duka shugabanci. Ga wani kiran nan. Salamu alaikum, ya suna, daga ina ke kira? Salamu alaikum. Networking dan wa. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da warhaka, Mr. Fuad.
Barka dan uwa, ya sunanka, daga ina ke kira?
Sunana Kabila Abdullahi Bello daga Adamawa State, Nigeria.
To, dan uwa daga Adamawa, bismillah.
Ina maka fata alkhairi.
Godiya nake dan uwa, na gode.
Na ji aka ce Masussuka ya ce ai Tijjaniya ai ba musulunci ba ne.
Ya faɗi, ka ji ko?
To shi dama sai yanzu ne ya san da haka, mu mun san da wannan ai tunin nai.
To, shi da ya ce ba addinin Musulunci ke yi ba, amma yanzu kuma ya je yana goyon baya, yana neman goyon bayan su domin ya kai ma Sahih Bukhari da Muslim hari. Amma ka gan kallon da yake musu.
Biyu duka dama target nasu a kanmu ne.
So yanzu sun fara samun matsala tsakanin su kenan.
Kai, abin ba gaskiya. Abin ba gaskiya, games kenan o, kun gani. Kisa na batu wai Muhammadawa da menene menene na yake nan. Duba views da yake wangan ga wai ba musulunci ba ne suke yi. Nan ganga kuma su kuma ba musulunci ba ne. Amma yanzu saboda ana neman goyon baya ja wani abu, shi aka ce bari a bar caccaka wato shehannan nan. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ya sunan ka, danwa? Na'am, danwa.
Sunana Dr. Yusuf Musa Inuwa daga nan Najeriya, ina jihar Kaduna, Saminaka.
Masha Allah ta Dr. Yusuf, welcome to Qibla FM. Bismillah.
Mr. Fuad Umar, ina maka fatan alkhairi.
Godiya nake.
Na yi magana da kai ba sai yau.
Na gode, na gode.
Ina ma fatan alkhairi kuma ina jin daɗin program ɗin da kake, kuma kana ba sunna gudunmawa wanda ba da yawa malamai ba Gudunmawa da kake bayarwa ba.
Alhamdulillah. Masha Allah, masha Allah.
Sai dai ina da tambaya guda ɗaya zai baka dariya amma da Fuad.
To, to.
Dr. Fuad, gudunmawar da kake ba mu sunna a yanzu haka, burge nin da yake wallahi ba ɗan ƙarami ba ne. Tashi da Allah. Yana burge ni sosai. Tambaya na a nan ita ce, Dr. Mr. Fuad, a lokacin da ake case ɗin Abdul Jabbar, wai a lokacin kana ahalus sunna baka fahimci Abdul Jabbar ba ne kake ba shi goyon baya, koko daga baya ne ka fahimci sunna, Mr. Fuad?
Ai, case ɗin sunna ba maganan shekara ɗaya ba ne ko maganan shekara biyu ba ne fa. Sunnan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nan kafin kakanninmu. Ka fahimta ko? Sannan kuma shi sunnan kuma a baka ja da shi, shi dai zamana dai wani abu ya zo irin a ce wani ya ce, wani ya ce, bangarori guda biyu, shi ka ba da naka take. Amma wannan ba maganan sunna ba ne, ka fahimta ko? Aha, shi ka ba da naka take kan maganan nan. Amma in ya zo kan mutum ka je ka doko littafin maganganun Manzo Allah ka ce za ka zo ka ajiye ka caccaka, wannan wani magana daban ne. Wani magana daban ne. Wannan ba wai wani wanga ba, wannan daban ne. Shi yasa wannan ɓangaren nan ka shiga kana caccakawa, ballantana ma ka ce a doki duka a sa shara. Ka gani? Shi wannan magana ka ce a doki duka a sa sharan nan, ko Malam Abdul Jabbar ya faɗi yanzu nan, she ya sha irin yanda ya ji jiki yanda wanga ke jin jikin ga. Ko shi ya faɗi.
Gaskiya ne.
Domin wannan maganan nan musulunci abin da muke yin practical cikin aka ci ciro muka fahimce maganar Rasulullah da ya faɗi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka gani? Shi yasa shi kan wannan issue da kake maganan nan, ni na find shi very difficult in yadda kaman musulmi ya yi niyya ya zo ya zage Manzo Allah. That was the only thing.
Ok, na fahimce ka. Wato kai a iya zuciyanka ba kai Abdul Jabbar a lokacin
Musulmi matsayin shi musulmi, matsayin shi musulmi bai yi niyya ya ce zai zo ci mutuncin Rasulullah. Kuma ba shi kadai ba, kowane musulmi, kowane ɓangare, mai shin bai ya fito da niyya zai zo ya zage Rasulullah ko zai zo ya ci mutunci shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba wani musulmi kowane ɓangare, ba shi kin kace shi kadai, in ba domin na duba wani abu ne nake baka ma amsa, amma wannan maganan ga ba shi kan shi ba, kan kowa, domin ni shi ne ban san shi, ni ban san shi ba, ni ban san shi ba. Ba mu da alaka, ban san shi ba, ni ba almajirin shi ba ne. Shi yasa maganan nan na fahimta ne da yake adalcin magana yana kan kowane musulmi, ba shi kadai ba. Kowane musulmi wanda yake musulmi ne zai yi kuskure, amma ya fito da niyya, zai zo da niyya zai zo ya ci mutuncin Rasulullah. Wannan na ce maka na find shi difficult in believe ko wani musulmi duniya yi.
To, na ji daɗi, Mr. Fuad. A lokacin har ga Allah case ɗin Abdul Jabbar ɗin nan, har ga Allah a lokacin ni na ƙi ka, wallahi na ƙi ka, saboda ina ganin abu ne a fili. Ai gaskiya ne nake faɗa, wallahi na ƙi ka. Saboda abu ne a fili kuma sai na kaman kana ba Abdul Jabbar. Amma wallahi Mr. Fuad, a kwana biyun nan ina son ka. Ina jin daɗin program ɗinka. Kana ba sunna kariya.
Ka san
Wallahi kana ba sunna kariyan da ba kowane malamin sunna ne yake da damar.
Masha Allah. A ka san shi, Amin.
Allah ya maka albarka. Allah ya ƙara wa rayuwarka albarka.
Amin, amin. Ka san shi kuma ya sunan shi abin ba yanda abin yake. Lokacin da ake wannan maganan nan, akwai waɗanda yake sun hushi Da Sheikh Abdul Jabbar kuma tsakani da Allah suka yi fushin nan. Ka gane?
Gaskiya ne.
Akwai wasu kidayayyu kuma da yake saboda siyasa ne yana ciki.
Na gane.
Shi yasa ba duka ne ba yasa wani na nan, na san mutane da daman da yake sun yi fushi da shi da maganin da ya yi na, kuma ni ban taba gan laifinsu ba ko su ɗaya, ko da yake na san sun fushi da shi.
Gaskiya ne.
Amma ka gani, na fahimce kamar sun fushi da shi akwai ikilasi, alamar ikilasi cikin fushin da suka yi.
Zuciyarsu, da suka
Ke sa wannan na out. Amma akwai wasu kuma na nan, malam, ai fushi da ka ya jima, shi yasa fushin kuma ya contribute cikin wani abu. Ka gane ko? To shi yasa kowane abin da ya sa ya react. Amma dai ni duk wanda yake ka disagree da shi ko kana da fahimta kamar abin da ya yi nan babban laifi ne, in dai tsakaninka da Allah ne, ni ban gan laifinka ko one second.
Wannan haka.
A ban gan laifinka, ya zan gan laifinka? Soyayya manzon Allah ya sa kai kuma ka samu wannan zafin nan.
Bin Allah da bin manzon Allah.
Shi yasa ka samu wannan zafin nan.
Ba mu da wani shugaba sai manzon
Shine shi yasa duk wanda yake soyayya manzon Allah ne sa ya samu wannan zafi ya ki malamin nan, ni ban da matsala da shi.
Gaskiya ne.
Mu wannan nan naturally reaction ne, natural reaction ne.
Gaskiya ne, wannan haka yake.
Ka gani?
Fuad.
Aha, shi na bin na ce sa wani abu ne da yake, amma aka ce maka wannan maganar Rasulullah, maganganun shi yanda ya ce ya addini gashi ne gashi nan, she ka zo ka ci a doki duka ja sa shara, I'm telling you, ka samu matsala.
Matsala.
Ka samu matsala. Na'am. Na gode, Allah saka maka da alkhairi. Amin, amin, amin.
Suka dai da ƙarshe ya yi makadiriya da Tijjaniya da taya.
Na'am.
Aiki na gode.
Mun gode, mun gode, masha Allah. To danwa ya kira, ko da yake tambayan shi na Arafa topic ne, amma dai very kind person ne. Kaga mutum yayi magana ko ya zo ya tambaya, kana duban akwai wani lokacin da yake mai shin da yi magana na, kana gan sincerity da ke tare da shi, shi ya kamata ka kuma ka mishi adalci, domin kagan kamar ya zo da akwai niyyar kirki tare da shi, kuma mutumin kirki ne da alama. Shi yasa na bashi wannan amsan da ya bukaci nan. Simple as that, ba wani wanga ba ne. Ga wani kira kuma nan. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi barakatuh.
Malam, sanda dawowa.
Eh, Kabilan ya dawo daga Adamawa, Najeriya.
Da na ga alama. To muna jin ka, Malam Kamil.
Na ce to shi masu suka me yasa wurin su yake mu ahli sunna kan suna haɗa kai? In kowa ya koma gefe kuma sai ya kafurta juna.
Allah ba sani ba kai. Nan nan ne ka gani. Nan nan ne ba ikhlasi no. Babu, ba shi ciki.
To gashi nan Yahudawa ma lokacin da suka yaki annabi haka su da Nasara suka ce ai laysatil nasara ala shay'in, laysatil yahudu kuma ala shay'in. Kowa suka ce dan uwansu ba wani ba ne, wannan kuma ita dan uwansa ba wani ba ne.
Ba ikhlasi, ba ikhlasi. Mun gode maka, mun gode maka, Allah saka da alkhairi. Ga wani kira nan, na ga alama Sheikh Muhammad wato Lamin ne daga Jos. Ina ce shi ne daga Abuja zan ce ko Jos, yana share back and forth. Salamu alaikum, wa ke kira, daga na ke kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Mr. Fuad, radiyallahu ta'ala anka.
Amin, kai kuma haka nan, Sheikh Muhammad Lamin, fata alkhairi.
Madalla, yanzu na wucewa sai na jana program ne, Mr. Fuad.
Eh, ana yi hayaki ko da hayaki ne, na san kun fito cikin kogo ne. Na sani. Da muna jin ka, Sheikh Lamin.
Alhamdulillah, Mr. Fuad, ai na ji kuma ka buga Malam Masussuka.
Eh, gaskiya ne.
To, duk abin nan da ake da kace games ne, to kusan zan yarda da kai 50%. Saboda before Masussuka ya zo ya ce Tijjaniya ba addini ba ne. Izala ita ta fara zuwa ta ce Tijjaniya ba addini ba. Later on kuma sai suka zo suka realizing akwai mistakes a cikin wannan da'awa, sai suka sassauta da'awarsu. An yi haka. Ko ba haka ba? Malam Aminu Daurawa yana nan da ransa, ya faffaɗi al'amura da dama, suka ce lokacin da suka zo sun yi zafi da yawa, daga baya suka gane al'amuran nan addini ne, da haka yanzu suke kansu. Professor Isa Ali Pantami shi ma ya zo ya yi reversing daga kan wasu abubuwa. To kaga dama time shi ne zai tabbatar da abu addini ne ko ba addini ba ne.
Kaga dukkan sun zo sun yi reversing, yanzu sun canja abubuwan da suke cewa ba addini ba ne, yanzu sun mai da su addini. Wasu abubuwan, ba duka ba. Shi ma a nashi part ɗin, lokacin da ya zo, shi ma sai ya ce Tijjaniya ba addini ba ne, Shi'a ba addini ba ne. So later on kuma, as a result of ko bincike ne da karatu, kamar yadda su ma sauran a part of Izala da suka yi bincike, suka nitsa a karatu, suka gano, to shi ma yanzu kaga ai ya zo da ya gane, sai ce to a zo a girmama martabar da fahimtar kowa, a haɗa a zama Muhammadawa. So daga baya sai ya zo ce hadisai
A Sheikh Lamin, Sheikh Lamin, Sheikh Muhammad Lamin, nan ni da ka mun wasan wuta, kai shehu ne, amma nan mun yi wasan wuta, Sheikh. Abin nan ba iri ɗaya ba ne, Sheikh, with all due respect, ba iri ɗaya ba ne. Ga abin da yasa na ce maka ba iri ɗaya ba ne, Sheikh. Wato Professor Isa Ali Pantami da sauran malumman da kace suna ɓangaren salafiya, da kace wai kamar sun wani sun soften wasu position da suke da shi game da Tijaniya, sun ta take wani soft stand, kamar sun yi wani sanyi kan wurin harshensu in ya zo magana game da Tijaniya. To wannan maganan kanan, ta wani ɓangare zan ce kaman mun ya mu raba shi gida biyu. Na farko, akwai ɓangaren wazi na wato matasa, akwai kuma in ka girma kaɗan, ƙarfin murya da jiki, akwai yanda tone ka ke fitowa. Na farko kenan. Na biyu, akwai wato ɓangare ka soften, ka yi sassauci ko harshen ka yi sanyi kaɗan, daban ne da kuma ka ce abin nan daidai ne ko abin nan ba bidi'a ba ne. Kagan har wa yau suna saye kan wannan ababen nan bidi'a ne. Shine core, shine the main issue nan tun farkon nan. Ya zan ka ce sun reverse, kamar sun janye kenan. Shi Professor Pantami da su Sheikh wato Gadon Kaya da su Sheikh ga su nan Asadus Sunnah, ga su Sheikh Nur Tauhid, Sheikh Lawal Abubakar Triumph da sauransu, ba su janye ba, suna kan position nan. Shi ya zama kayi misali da shi Professor Pantami, ka gani, shi nake ce kaman in ka ce harshen shi ya sanyi, amma dai ko a da wato ba a download nan, issue na shine bidi'a, bai janye kaman ba bidi'a ba ne. Ko ban faɗa gaskiya ba?
Eh, shi da nace maka ba duka ba. Yanzu misali, shan ruwan rubutu. Lokacin da Izala ta zo ta ce kafirci ne, ba kyau sha. So daga baya sai suka gane za a iya sha. Abdullahi dan Abbas ya gane. Suka kawo hadisin Abdullahi bin Abbas. Kaga wannan yin sun can. Abu na biyu,
wannan na taba ji wani ba malamin salafiya daga Ghana, shi kuma ya withdraw ka ya ce ya samu lokacin nan bai samu wannan wato hujja ba, amma ya zo ya gan kamar in dai ayan Alkur'ani ne tsantsan aya, ba Shehu Tijjani ciki, ba Sheikh Abdulkadir ciki, inda suratul Fatiha ne, wannan ba dama. Amma matsalan ku, wani kuka rubuta Fatihan nan ta karkashi na shi ku kara Tijjani wurin da wurin kuke bata rubutu.
To masu yi in suna yi sai su daina, dan ba kyau.
Ba kyau.
Sunan Allah kawai ya zama sunan Allah ne.
Gaskiya ne.
Ko ba ka ba? Yawwa. Kuma daga baya ma hatta yan Izala sun zo su ma sun janye wannan, saboda Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an na Malam Abubakar Mahmud Gumi, shi ma ya kawo a ƙarshen Suratul Ahqaf, ya ce ga ayan da za a rubuta idan mace tana lebo za a bata ta sha, in Allah yadda za ta haihu lafiya. Kaga duka wannan yana nan, duk sun janye. Abu na biyu, carbi. Kaga da carbi an ce biɗa ne gaba ɗaya. To daga baya zaka ji Malam Pantami ya soft ne, ya ce ba biɗa ba ne, sai dai a yi da hannu ya fi lada, amma an kai da carbi, you are equally getting your reward, za ka samu lada. Yawwa. To kaga excuse ɗin da za a yi shine, kaga duka da lokacin da suke ta cewa ba daidai ba ne, ran kowa ya ɓaci, kowa ya ji zafi, ana kafirta shi akan abin da ba kafirci ba ne. To amma da aka yi haƙuri, lokaci ya zo, sai aka haɗu a wannan ɓangaren. To shi ma Masussuka, Malam Yahaya Masussuka, shi ma farkon shi za ka ji ya ce duk waɗannan abubuwan ba addini ba ne, amma yanzu ya zo ya yarda cewa hadisai akwai masu kyau.
Ko baka taba ji ba?
Sheikh Muhammad Lamin, wannan abin da ka zo da shinga saƙon gari ka samu wani matsala ne kaɗan kashi. Domin Sheikh Muhammad Lamin, kaga again intention kana da good. Amma akwai record na kuma da yake bai support maganan kanka. Domin kaga in ka ce hadisan da yake ba su taba kaza kaza ba ruwanka da shi, daban ne da ka ce ka yi imani da su kuma gaskiya ne, abin daban ne. Ka gane? Sheikh Lamin, salamu alaikum.
Na'am, salamu alaikum.
Na ce mutum ka ce hadisan ga hadisan da ba su taba kaza ba, ni ba ruwana da su. Daban ne da ka ce hadisan ga na imani da su. Tun da nike kai kuma kana da shi ka kawo inda malam masu suke lissafa hadisai ko da 10 ko 30 da ya ce wanga hadisan ga gaskiya ne ya yi imani da su kuma da aka rawaito daga manzan Allah ya fito. Ko 10 ya fada wannan kalima, kai ka taba jin ya faɗi?
Eh, to a nan muka samu sabanin fahimta.
Exactly. Ah, no, ka taba jin ya faɗi, Sheikh, wasan wuta muke yi.
Abinda na fahimta da maganan shi.
Na'am.
I might be mistaken.
Na'am.
Da ya ce duk hadisin da ya zo ya yabi manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam Ko ba yi da matsala da wannan hadisin, which means in baka da matsala da ba ai ka yarda da shi.
Bai da matsala da shi. A a a a a a a a.
A nawa fahimta.
No.
This is my own perception.
A sabon kuri yanzu ga yanzu da kai ne kai gina gida, kana ji?
Eh.
Sai kai ka aje wani abu da yake very stinky yana wurin gidan nan. Wani na nan ba ruwan shi da wannan abin nan domin abin bai affecting shi. Practically abin da yake yi bai affecting shi. Amma bai gwada kamar abin nan right ba ne, bai gwada kamar shi ya yana so ba, amma bai impacting shi. Bai da wani wato usefulness cikin shi abin shi. Shi ma na maganan kenan. Shi yasa muka ce irin wannan ga da kukuman da kuke son ku zama lauyoyin shi kan wannan wasan wutan da muke gan Kibla FM, da shi ku gama malam Masussuka ya zo ya lissafo hadisai guda 10 wanda shi zai ce ya imani kamar gaskiya ne kuma daga manzon Allah ya fito. Ka gane? A sha kari. Sai kuka zo ka ce kaman in aka ce wai da ya ce wanda ba su taba suka yabi manzo Allah bai da bai wannan ba ya ba ruwan shi da wannan, amma wanda yake da matsala a'a ya zo ya kawo 10 da ya je ya yi imani da su kuma daga annabi suka fito, shi kenan. To kun samu inda za ku kare wannan maganar nan, amma kan maganar da kai nan kawai ba za ku kare ba, Sheikh Lamin.
To, ka gani fahimta ta kenan.
A ba fahimta ka kenan kai yanzu ga Sheikh Lamin, Sheikh Lamin akwai wasu hadisan da na maka tambaya yanzu nan na ce ka bani biyar ka yi imani da shi kamar daga manzo Allah ya fito, wallahi alazim zaka bani su. Domin kai ka imani da su. To shi yasa na ce shin nan me yasa bai faɗi wannan 10 nan? Domin bai imani da su ba. Shi yasa wannan abin da ya doki ya baku nan games ne, in ba games ba ne ya fito ta wannan fuskan ga ya zo ya kawo 10 ya ce gaskiya ne wa'an hadisai daga manzo Allah suka fito kuma na imani da su, an kare. Amma bai zai fada ba. In ya fada Kurani yunun nan ya rusa shugabancin shan sauke shi. Masa suki ya sauke shi.
A Mr. Fuad, a Mr. Fuad, komai mu dinga yin adalci. Ai mu ba daɗi muke ji bai ce ba hadisan annabi gaba ɗaya. Mu mun san dole addini sai ya tafi da hadisai. Amma masu tsafta wanda suka dace da Alƙur'ani mun sani dole ne wannan. To amma lokaci ne yanzu mu ba mu za mu yi forcing ɗin shi ba. Kamar yadda ba mu yi forcing ɗin salafiya ba, da kansu bincike ya kai su.
Ba ka hadawa sam, domin su wato wanda kake maganar batun su nan, su professor wato Pantami da sauran su nan, su suna girmama wato hadisan Rasulullah, ba su wannan side da za su zo suna ja da suna caccakawa. Sai yasa ana batun hadisan Rasulullah ke yi, kaka zo kuma kana batun wani practice na wani kaza kaza, batun hadisai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ake yin. Sheikh Lamin, a sai wurin nan.
Mr. Fuad, Mr. Fuad.
Na'am Sheikh.
Yanzu tsakaninka da Allah.
Na'am.
Wannan karatu da kasa shekaran shi nawa da yi?
Ka kawo mana karatun da yi a shekara ɗaya, wannan karatun da shekaran shi nawa da yi?
Ina so Yanzu a kafin mu kai wurin nan, ka yadda da shi ya faɗi ko?
A, na yadda shi ya faɗi mana.
To ka yadda da ya ce kamar shi ya ba addini Allah ba ne, gaskiya ya faɗi gaskiya?
A'a, wannan ba gaskiya ya faɗa.
To she me ya kamata ku yi? Ku je kai tambayar da zaka min shi, tun da ni na buga maka ya faɗi, ya faɗi, ya ce ka yarda kuma muryan shi ne shi ya faɗa, ku ce mishi ya fito ya zo ga yanzu menene position shi, ya janye Shiyawa musulmai ne, addinin musulunci suke yi, wannan abin da ya ce yaudara suke yi domin su ja mutane su sa cikin shiyan nan, ya fito ya zo ya ce a ba yaudara ba ne, yanzu ya dace. Inda ya dace kuma ne ya gaya muna shi yana yi, tun da abin da kace ya dace a yi ya kamata ka yi kenan. Na ce muku ba ku da fita, ka kira shi ya zo yi.
To ai ka san mutane iri-iri ne, akwai wanda ba zai iya fitowa ya faɗa ba verbally, amma actions ɗinsa zai nuna ya canza. Tunda mun ga ai ya je ya kai wa Shi'a,
Sheikh Lamin, Sheikh Lamin, Sheikh Lamin, yi hankuri, yi hankuri, Sheikh Lamin, tsakani da Allah, Sheikh Lamin, ka gan kaman kai example, kana ji?
Ina jin ka.
Wani yayi maka abin da bai kamata ba, laifi ba da bai kamata ba. Shi kai bai faɗi abin nan ka ji kamar ya nadama ba. Kaga abin nan ya saura cikin somewhere inside you. Kaman kila yana da ke da wannan abin nan till date. Shi yasa in this situation na duniya sun ji karara inda ya ce Shi'a ba addinin musulunci ba ne. Suna yaudaran mutane ne domin su zo su ka shiga cikin shiyancin nan, ka yi duk abin da kaga dama da niyya cewa ba ya fi ba maka zunubi domin kana so Imam Hussein. Wannan magana babban magana ne, ya kamata haka kuma ya fito duniya ya zo ya ce kamar wannan maganar da ya yi ma Shi'a sharri ko kuwa wannan lokacin nan bai bincike da kyau ba, ma ya gano kama abin nan gaskiya ne. In ya ce gaskiya ne kuma daidai ne a yi wannan abin nan, ya kamata su mai so yi, domin su sun ce kamar wannan magana daga Rasulullah ne. Shi kuma ya ce yanzu ya yarda ya ce gaskiya ne daga Rasulullah ne. A matsayin shi musulmi me yake jira? Dole ya yi. Shi yasa ya kamata ya fito. Ya fito.
To yanzu abin da za a yi.
Na'am.
Ai ba yanzu kai da ka ɗauko shi ka kawo shi gidan nan ya faɗi wannan magana. Yanzu ka ɗauko shi ka kawo shi, mu kuma za mu zo mu mishi tambaya a kai.
Ai shekarar jiya da aka yi wannan request ga na buga kai tsaye za ka ji. Wato wuta ba ina. Kai kana magana Sheikh Lamin ka ba bi kaga mutum da yake yana da confident, yana da ya yadda kamar yana da gaskiya, bai ɓoye wa. Sheikh Lamin, in na kira in na ce Sheikh Lamin ga abin da ka faɗi kaza kaza kaza, kana zo ka zo ka kare kanka, kana zo ka zo ka kare kanka, kuma malaman da suke saurara kuma su kira kada su ku bubbuga. To wannan lokacin nan ko da wani ya fahimce kaman ba shi tare da point kan nan, me shi ya ce kaman based on sincerity kake yin wannan abin nan, ka fahimta, domin baka ɓoye ba, ka fito ka defend abin nan, ko da shi na gan kama ko wani rauni cikin abin nan, based on sincerity nan ya respecting ka. Ka gani, shi yasa wannan ɓangaren nan ne shi ya kamata shi mai gane yanda yake moving shi nan zungan nan ba sincerity cikin, ya kamata yi bold. Yan Shiyawa na jira maganar su, ga yan Tijaniya kuma wa abin da suke yi kuma ba musulunci ba ne, su ma nasu na nan halifan shi ya faɗi. Ka gani, sai ta yanzu ga Tijanawa da shiyan nan kuma yanzu ga an jan kawo su wa za a yi Muhammadawa, Muhammadawa da waɗanda yake ba musulmai ba yana yiwa tsakaninka da Allah fa. Sheikh Lamin, wai kai ba sufi ne, kai ba sufi ne, wai kai kuma nan ba musulmi ba ne. Shi sami da kake yin ga ka je kada ci kusa da wai kai ba musulmi ba ne. Ba ni na faɗi ba, shi ya faɗi.
A da ne ya faɗi wannan.
A'a, yanzu ba Na ji an cikin wato Sheikh Lamin, kai educated person, in aka ce wato a da, wato a da nan, a da nan ko a ce kamar oh ka faɗi shi prior ka faɗi wannan maganar nan, ko gobe jiya ka faɗi 24 hours ago ka faɗi shi prior ne.
ya faɗi wannan.
Yau menene position ka? Fito ka zo ka ce jiya da na faɗi kazan nan ba gaskiya ba ne, na janye. Shiyawa na jira, Tijanawa na jira, me yake jira? Sheikh Lamin, ku ya kamata ku yi adalci ku kuma kan wannan maganan gawo. Kuna kamantawa, kana kamantawa, amma wannan ya kamata ku ce mishi fito ya address wannan maganan nan. Shi ya wanda ya ce ba addinin musulunci ba ne, kuma wancan kuma Tijanawa nasu su zo su address.
Ka gani? Shi ne gaskiya. Domin kaga yanzu ga wanda ka ce ba musulmi ban shi ka zo wurin shi ka ce kamar ku zo ku haɗa kai domin shi ya lead ya je wani abu against Sahih Bukhari da Muslim. Games ne mana, Sheikh Lamin. Games ne da sunan Muhammadawa.
Za ka ɗauko mana. Kai za ka ɗauko mana shi.
La ilaha illallah, Sheikh Lamin.
Gidanka muka ji.
To Ni zan baka, ni na kira na ce maka wallahi kana ji inda kamar ya doki wayan yanzu nan, amma wasan wutan nan abin da ya sa kai ka shigo, ka gan kana da confidence ne o.
A gidanka muka ji.
Ka fahimta ko? Abin nan confidence ne. In mutum baka da confidence baka iyawa. Shi yasa ka samani kamar very easy ne kowa ya yi wannan. A shi da wanda yake ya yarda da abin da yake, yana da confidence in kare kanshi. Amma yanzu ga na kira severally, aba Sheikh Lamin, ina faɗi maka gaskiya kuma na baka number nan ka kira kai maka gani. Bai doka abin nan nan ne ce ta gaskiyar magana da yake ni ba amsan kare wannan ababen nan da ya faɗi nan, kuma wannan ababen ya expose viewing da yake da shi ga Shiyawa, ya expose kuma viewing da suke da shi ga me, ga yan Tijaniya sufaye. Shi sa yanzu ga waɗanga guda biyun ga to them na ba musulunci suke yi ba. Ina magana Muhammadawa, ina magana wuya zo menene menene? Shi dai ka zo ka withdraw wannan ababen nan, ya ce ya withdraw yanzu, ya yarda kama abin nan gaskiya ne. In gaskiya ne manzo Allah ya ce a yi kuma ya so mai yi. Shi ne kawai, Sheikh Lamin.
So to yanzu abin da za mu yi, Mr. Fuad, saboda na ga lokacin sallah zan shiga masallaci, sai dai ko na fito.
Na'am.
Yanzu a tura mun da number shi.
Ka baka ta shi kenan. Mun gode, za ka samu number nan insha Allah muka gama a tura maka insha Allah. Sheikh Muhammad Lamin, hafizakallah, mun gode maka da contribution. Za mu doko wani kira ɗaya biyu kuma sannan mu kulle phone lines ɗin nan. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Ah, network fa. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Ya suna, daga nake kira, daga murya?
Sunana Munkaila Muhammad.
Malam Munkaila, na gaji, ya fata alkhairi.
Lafiya kalau, muna nan New York tare da kai.
To, masha Allah, bismillah malam.
Yawa. Ɗazu wani bawan Allah ya zo ya yi maganan Aminu Daurawa da Sheikh Pantami. Ya ce sun dawo baya suna sassauta da'awan da suka yi, da'awan da suka yi da. Sunan ba suna sassautawa ba ne. Su biyun nan duka kowa ya shiga harkan politicians ne. Shi yasa kaga suke sassautawa. Yanzu ka koma bayan, Allah ji kan Sheikh Idris. Tun da ya fara da'awansa, yawa. Tun da ya fara da'awansa kaga ya sassafta.
Na'am.
Yawa, yawa, ka koma kan Lawan Triumph. Shi ma tun da ya fara da'awansa kaga ai bai sassafta ba.
Na'am.
Yawa. Tukunan kaga malaman nan da ake cewa malami dai malami da ya tsaya yin karatu, ya zo yana wa'azi yana da'awa, ya yi wuya malami ya fito ya ɓaci annabi direct, sai dai akwai kuskuren halshe. Kuskuren halshe yana iya zuwa mutum ya faɗi magana shi a fassara shi wani abu daban. Amma malaman nan duka ba suna ɓacin annabi ba ne. Wanda ya ɓaci annabi, wanda ya ce annabi ya yi kama da wani dabba na banzan nan, to wannan shi ne ya ɓaci annabi.
Da wannan kuma ya ce a ɗauki maganganun shi duka sa shara.
Yawwa, duka wannan sun ɓaci annabi. Amma in ka samu mutum malami yana wa'azi, wurin magana an ɗan samu kuskure, to wallahi wannan kuskure ne.
Gaskiya ne.
Ka gane ko?
Na'am.
Eh, wannan kuskure ne. Amma Pantami, Sheikh Pantami da Sheikh Aminu Daurawa, dukkan su suna cikin politics. Shi yasa dole su ne su sassafta. Kaga kamar yanzu haka Pantami yana harkan politics, wallahi in bai sassafta ba, to gaskiya ba za a zaɓe shi ba. Shi yasa yana sassautawa ne saboda yana son a zaɓe shi. Yawa. Kuma kaga waɗansu da suke Afirka, za ka ga suna cewa kai Fuad, wai an saye ka ne, an baka kuɗi ne ka fito kake yin kaza. Da ka gaya musu wata nan in za ka yi aiki nawa za ka ɗauki?
Ba su da lafiya, ba su da lafiya sam.
Nawa za a biya ka? Nawa za a biya ka?
Nan kana aiki, ba ruwanka da wani bribe.
Gaskiya ne.
Ba ruwanka da cin hanci. Shi yasa, assalamu alaikum.
Mun gode maka, wa alaikum salam wa rahmatullah. Ya ga muku gaskiya o. An sai menene ha ku na ga muku ku sai ni ku ba su da serious, wasanni ya musu yawa da yake sun corrupt su suna wannan cuku-cuku da shani addini, shi yasa ma hankalin su je batu wai an sayi wani an biya shi kuɗi. In ba ga ku kunya ku biya ni kuɗi, kunya ku yi inda wani abu ne da yake hankali bi doka ku kunya ku yi wannan nawa kuka tara kuɗi, nawa kuke da shi? Eh, ana gaya muku gaskiya batun Allah da ma'aiki, batun Allah da ma'aiki akwai adadin kuɗin da zaka ka zo ka sa ciki. Kana da wannan kuɗi? Kana da shi? Inda kana da shi ka ce kana da shi. Batun Allah da Rasulullah, kana da kuɗi da zaka ka zo ka saka ciki? Kana da wannan adadin kuɗi? To kenan ana batun Allah da ma'aiki, ka bar kawo ku bar batun an siwa ne an sa kuɗi da yake kukun saba irin wannan abin ne sa kuna ga kamar easily ne a samu bayan Allah musu wannan abin ne ko kuna da shakiyanci. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam Fuad, barka da lokaci.
Barka ka diya, sunanka?
Kana tare da Yakub Abdullahi Khalid daga Niger.
Ga bismillah, Malam Yakub.
Yayi Malam, muna maka fatan alkhairi, Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya rab, Malam Yakub.
Gaskiya wannan sun ƙara tabbatar mana da su wane ne masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama na gaskiya da kuma masu bayawa sunnarsa kariya.
Gaskiya ne.
Barai, kamar kuma malamin nan da ya sauka da yake maganar malam masu su kawai ya nuna ya yarda da wasu hadisai, gaskiya ya yi haƙuri, amma har a yau masu suka babu wani hadisi guda ɗaya da ya ce ya yarda da shi. Babu wannan, tunda kaga
Ai ya fito fari wannan ya saka kujeran tafiyan shin da.
Sosai, tunda kaga a ka'idan da ya saka ai akwai hadisan da yake ka'idar sa cewar idan ya ga bai sa hadisi bai saba wa Alkur'ani ba, bai koyar da ta'addanci ba, bai ci mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba, cewa ya ba ruwan shi da wannan hadisin, wai har jinjina yake masa, kuma bai fito ya ce ga kalan hadisin da yake wa jinjinar ba ko da ɗaya. Kai bayan wannan ɗan lokacin ma kaɗan akwai hadisin nan na Abu Huraira inda yake manzo Allah sallallahu yake cewa idza mata bin adam in qata amaluhu illa min thalathin, yake cewa wannan hadisin ma babu ba gaskiya, idan mutum ya riga ya mutu babu wani aiki da ya bari a baya da zai zo ya same shi, wanda ke kaga wannan hatta ayar Alqur'ani ne a fahimta ta ma ya saba. Ka gani, tunda ina ga akwai aya a cikin Yasin da Allah ta'ala yake cewa inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Ka gani, Allah yake cewa mu muke rayar da matattu kuma muke rubuta abubuwan da suka aikata da kuma abin da suka bari kenan. To ka gani, a fahimta ta sai nake ga kamar wannan hadisin zai yi daidai da wannan ayar, to shi kuma ya zo ya ce babu ma wannan maganar. Kaga abin nashi dai sai dai fatan in mai shiryuwa ne Allah ta'ala ya shirye shi kawai.
Amin, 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 amin. Mun gode maka, Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya saka.
Amin. To alhamdulillah rabbil alamin, mun kulle phone lines na yanzu kuma mun samu mun ji bakin mutane daban-daban, kowa da abin da yake ya faɗa, kuma gaskiya yana bayyana, gaskiya yana bayyana. Until the next presentation, suna na Fuad Umar na ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.